Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sadaukarwar So, wallafar Jamila Umar Janaf. Bayan Momi ta je ɗakin Diza, ta iske ta sai kuka take yi kamar ranta zai fita. Hawa gadon ta yi, ta tarairayo ta zuwa jikinta, ta fara lallashinta da ban baki da kuma nasihu. Amma Diza ta ƙi jin ko ɗaya. Kawai faɗi take ita ba ta son Mansur, ba za ta aure shi ba. Momi dai ganin ta ƙi daina kukan, sai ta lallaɓa ta da an bar maganar, ba za ta auri Mansur ɗin ba. Shikenan, da wannan maganar ta samu ta daina kuka, ta raka ta ban ɗaki ta ce ta yi wanka, kana ta fita ta bar ta nan ɗakin. Ta jira ta har sai da ta fito, ta ƙara lallaɓa ta, ta saka kayan barci ta kwanta, tana faman shishshekar kuka. Ta ja mata blanket tana ƙara bata baki, sai ta ga ta yi shiru, kana ta fice ta barta. Tana fita Diza ta ƙara sautin kukanta, tana hararar wayarta, domin tun ɗazu Mansur ke kiranta amma ta ƙi ɗagawa. Yau rana ta farko da ta ji tana jin haushin Mansur, tunda yana neman shiga tsakaninta da wanda take so. A gidan su Mastur kuwa, haka suka isa gida su ma jiki duk yayi sanyi. Mansur da Mastur ɓangaren su suka wuce domin dukkaninsu suna buƙatar kaɗaici. Baba Habibu da Ayya da Hajja suka wuce ɓangaren su suma suka yada zango a falo. Cikin jimami Hajja ta kalli Baba Habibu tana faɗin, "Ni kan malam, dan Allah ka yi wa Alhaji magana kada a tarsasa wa Hadiza auren Mansur tunda ba ta so. Sai ta auri babban mutum ɗin tunda shi take so. Ba na so a yi abin da zumunci zai lalace fa." Ayya da ke gefe ta ce, "Kin ji ki da wata magana, Hajara. Yoshi mai gidan nawa da ya ce baya son ta, a ƙanwarsa ya ɗauke ta, shi kuma sai a yi masa dole? Ni ban ga laifin Alhaji ba, abin da ya yi daidai ne. Mansur ɗin shi ne ya dace da Hadizan, kuma ƙarya take yi suna son juna. Akwai waɗanda suka shaƙu da juna irinsu ne?" Hajja ta ce, "Ayya, ba za ki gane ba. Shaƙuwa daban, shi ma so daban." Ayya ta karkace kai tana faɗin, "Duka dai ɗaya ne, Hajara. Gwara a yi abin da za a ji daɗi da a yi abin da zai ɓaci daga baya." Hajja ta yi shiru ba ta ƙara yin magana ba. Zuciyarta zafi take yi ganin halin da Mansur yake ciki. Tana ƙaunar Mansur, ba ta ƙaunar dukkan abin da zai ɓata masa rai samsam. Baba Habibu kuwa yana zaune, ƙala bai ce ba, sai da Ayya ta kalle shi tana faɗin, "Baka ce komai ba, Habibu." Baba Habibu ya muskuta yana faɗin, "To me zan ce, Ayya? Idan na yi magana sai Alhaji ya ga kamar na raina maganarsa ne. Yana iya bakin ƙoƙarinsa a kanmu da yaran nan. Asali ma shi ne silar komawarsu yadda suke a yau. Yana da cikakken iko a kansu. Abin da nake so da ku kuma ku yi shiru da bakinku. Abu ɗaya kawai za mu yi shine mu yi ta addu'ar Allah ya sa alkhairi a cikin al'amarin. Idan kuma babu alheri, to Allah ya warware komai cikin sauƙi." Ayya ta yi karab ta ce, "Shi kenan kuwa, magana ta ƙare." Hajja ta yi shiru, sai can ta ce, "Mansur fa, malam?" Baba Habibu ya miƙe yana faɗin, "Kada ki damu da shi, yana tare da ɗan uwansa ai," ya faɗa lokaci ɗaya yana shiga cikin bedroom ɗinsa. Ayya ma bata ƙara magana ba, tashi ta ta shige suka bar Hajja nan ta zabga uban tagumi, kamar ta tashi ta je ɓangaren su ta ga lafiyar su, sai kuma ta fasa. Tunda yana tare da babban mutum, ta tabbatar zai kula da shi. Jiki a sanye ta miƙe ta shiga ciki, duk zuciyarta babu daɗi. A ɓangaren su Mansur kuwa, suna shiga ɓangaren su Mansur ya rungume Mastur ya fashe da kuka. Mastur ya ji wani dum a tsakiyar kansa, dafa kansa yayi yana faɗin, "Kai, menene haka? Akan mace Honorable da kansa yana kuka? Ikon Allah. Haba Honorable, saboda mace?" Ya faɗa cikin ƙarfin hali. Ɗago kansa Mansur ya idanuwansa sun canja kala, sun yi jajir. Hannun Mastur ya kama ya ɗora a saitin zuciyarsa, ya limshe ido yana faɗin, "Ya Mastur, ka ji yadda zuciyata ke bugawa ko? To wallahi duk saboda Diza ce, wallahi ita ce rayuwata. Idan ta ce ba ta so na, za ku rasa ni," ya faɗa lokaci ɗaya hawaye na gangarowa. Mastur da ya zama out of control ya bi shi da kallon mamaki da ruɗani, da sauri ya ɗauke hannunsa yana share masa hawaye yana faɗin, "Bata isa ta ce ba ta son ka ba, duk duniya ba macen da za ta saka ƙani na kuka." Mansur na jin haka kawai ya duka a gaban Mastur yana faɗin, "Yauwa, na san kana so na, duk duniya ka fi kowa son ganin farin ciki na, don Allah ka roƙi Diza ta so ni, kada ta juya min baya." Mansur da yake jin kamar shi ma ya fashe da kuka, ya saka hannu ya dafa kafaɗin Mansur ya ɗago shi yana faɗin, "Ka sa a ranka ka gama zama mijin Diza insha Allah." Waro idanu Mansur ya yana faɗin, "Really?" Mansur ya daki kafaɗinsa ya jinjina masa kai. Mansur ya saki murmushin farin ciki yana faɗin, "Promise." Mansur ya yi shiru yana kallonsa kafin ya gyaɗa kai yana faɗin, "I promise you." Rungume shi kawai Mansur yayi yana faɗin, "Thank you very much, yaya, Allah ya bar min kai." Mastur ya yi yaƙe kawai kafin su saki juna. Mastur ya kalli Mansur yana faɗin, "Ka shiga ɗakinka ka yi wanka ka kwanta ka huta, kaji? Ba na son damuwa." Kamewa yayi ya sara masa yana faɗin, "Yes sir." Shi ma Mastur ɗin murmusawa kawai yayi ya juya ya taka zuwa ɗakinsa.
Mansur ma ya wuce nasa ɗakin cikin farin ciki, ya faɗa kan gado yana faɗin, "Yes." Mastur kuwa yana shiga ɗakinsa ya mai da ƙofa ya rufe, ya sulale a nan ƙasa yana dafe kansa. Haka kurum yake so ya yi kuka ko zai samu sauƙin abin da yake ji, amma kukan ya ƙi zuwa. Wannan sadaukarwar da zai yi mai girma ce kuma mai nauyi ne. Yana jin kamar ya yi rauni kuma ya gaza bayyanawa. Ballantana da ya ji Diza ma ashe shi take so. Sai dai kuma ba shi da yadda zai yi, Mansur na santa, yana faɗin zai iya mutuwa saboda ita, kuma ya yi masa alƙawarin aurenta. Ya zama dole ya samu Diza su yi magana, ya roƙe ta ta auri Mansur dan Allah. Kada a yi biyu babu, shi kwance Mansur ma kwance, gara shi ya kasance cikin halin ciwon soyayya, Mansur kuma ya kasance cikin farin ciki. Da ƙyar ya iya miƙewa, ya rarrafa ya shiga ban ɗaki ya yi wanka, ya ɗauro alwala, ya zo ya shimfiɗa darduma ya tada sallah. Shafa'i da wutar ya yi kafin ya sallame. Ya daɗe yana addu'ar juriya kafin ya koma ya jingina da katifarsa, jakar kayansa ya jawo ya buɗe ya ɗauko ƙaramin diary ɗinsa da biro. Ya kai wani lokaci kafin ya kammala, ya tattara komai ya maida cikin jakarsa, ya tashi ya hau kan gado. Sai lokacin ne ya tuna da maganganunsa. Sai dai kuma ya riga da ya kwanta, ba zai iya tashi ba. Kwanciya sama ya yi yana kallon rufin ɗakin domin bacci ba zai iya kwasarsa ba. Washe gari haka Mansur, Diza, Mastur suka tashi zukatansu babu daɗi. Dukkaninsu barci ɓarawo ne ya iya satar su. Da safe da Diza ta je gaida Daɗi sai ta ƙara saka masa kuka, tana ƙara roƙonsa kada ya aura mata Mansur. Shi kuma sai ya dinga lallashinta yana nuna mata illar auren wanda baya son ta. Ko bata haƙura ba, amma tabbas maganar Daɗi ta shige ta. Ɗakinta ta koma kawai ta yi shiru sai hawaye. Tana tunanin irin ta takaddarar kenan, son wanda baya son ta. Tana ganin kiran Hauwa bata iya ɗagawa ba. Ba ta jin za ta iya fita yau daga cikin gidan nan cikin wannan halin da take ciki. Mastur kuwa da ƙwarin gwiwa ya tashi. Mansur ma cikin farin ciki ya tashi saboda alƙawarin da Mastur ya yi masa, ya kuma san tabbas zai cika masa shi. Dukkaninsu a sashen Hajja suka yi breakfast kuma babu wanda ya ƙara tada maganar. Har Baba Habibu ya fita zuwa kasuwa, sai bayan fitarsa ne Hajja ta yi maganar ba ta son zumunci ya lalace. Mansur ya ce kada ta damu, yayansa ya yi masa alƙawarin Diza matarsa ce. Mastur dai bai yi magana ba, ballantana a ji ta bakinsa. Yana taɗa tunanin wace kalma zai yi amfani da shi wajen lallashin Diza ta fahimce shi, kuma ba za ta gane menene a cikin zuciyarsa ba. Suna gama karyawa ya miƙe ya kalli Mansur yana faɗin, "Bar na je na same ta, ka jira ni yanzu nan zan dawo kaji." Mansur ya kalle shi ya ce, "Wajen Diza za ka je? Kai, thank you yaya. Sai ka dawo, don Allah ka lallashe ta, na san tana can tana kuka. Tun jiya nake kiranta amma ta ki ɗauka. Ƙarshe ma ta kashe wayar, ka faɗa mata cewar zan kasance miji na gara a gare ta." Mastur ya rausayar da kai bai ce komai ba ya fice. Hajja da Mansur suka raka shi da ido, babu wanda ya sake magana. Shi Mansur murna ce ta kama shi, ita kuma Hajja tunaninta ya rabu biyu, ganin Mastur yadda duk ya koma kamar ba shi ba, duk bai da hayaniya, wannan karan abin ya wuce tunanin ta fa. Mastur yana isa gidan ya iske Daɗi ya fita. Bayan sun gaisa da Mama Fadime ya ce ta haura sama ta yi wa Momi magana. Kan ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna yana faman limshe ido. Momi da mamakin jin Mastur ne ya zo ta sako ƙasa. Ya sauka suka gaisa, kansa na ƙasa ya kasa magana. Ta ce, "Mastur, lafiya dai ko? Ko dai akwai wata maganar ne?" Kai ya girgiza yana faɗin, "A'a Momi, na zo na yi magana da Diza ne." Murmushi Momi ta yi kafin ta ce, "Kuma shine ka kasa magana? Allah mai mutane. Bari na shiga na sanar mata." Ta faɗa tana kama hanyar ɗakin Diza. Ta tura ƙofa ta shiga, ta iske Diza na kwance ta ƙura ma waje ɗaya ido. Sai da ta zo gabanta ma ta lura da Momin. Gyara kwanciya ta yi kafin ta yi magana, Momi ta riga ta da faɗin, "Ga Mastur ya zo, wai yana son yin magana da ke." Zurb Diza ta miƙe zaune tana faɗin, "Ni kuma Momi?" Hararta Momi ta yi tana faɗin, "Ya shigo nan ne?" Kai kawai Diza ta gyaɗa mata, tana jin wani daɗi daga ƙasar ranta na tunanin ƙila ya zo ya gaya mata shi ma yana son ta ne. Har Momi ta fice bata sani ba, sai ta ji buɗewar ƙofa da siririyar sallamarsa cikin muryarsa mai cike da zati. Kana Diza ta zabar ta rarumi ƙaramin mayafi ta yafa, duk ta bi ta dururuce. Shi ko kallo ɗaya ya yi mata ya kau da kai. Daga bakin ƙofar ya tsaya goye da hannuwansa a bayansa yana bin ɗakin da kallo, wanda shine karansa na farko kenan da shigowa. Bakin Diza na rawa ta ce, "Ina kwana?" Bai yadda ya kalle ta ba kada ta saka shi rauni ya ce, "Baki daina kukan ba kenan saboda Daɗi ya ce zaki auri Mansur ko?" Ya faɗa cikin dakiya. Da mamaki ta ɗago jajayen idanuwanta da suka kumbura tana kallonsa.
Shi kuma sai ya yi saurin kau da kansa yana faɗin, "Na yi mamakin abin da kika yi, Khadija, ban taɓa zaton zaki yi wa Mansur haka ba, a yadda na san tsakaninku da shi ban taɓa zaton zaki ƙi shi lokaci ɗaya ba," ya faɗa yana cije bakinsa. Diza ta durƙusa akan ƙafafunta ta fashe da kuka. Kafin ta samu zarafin magana, Mastur cikin kakkausar murya ya ce, "Kin ce ni kike so ko? To in dai gaskiya ne kina so na, ina so ki tattara shi duka ki mayar da shi kan dan uwana Mansur, domin da ni da shi duka ɗaya ne Khadija. Idan kika ƙi shi tamkar ni kika watsa wa ƙasa a cikin idona." Ya ƙara faɗa yana sauke numfashi. Lokaci ɗaya ya yi saurin juya baya ganin irin kukan da Diza ke yi, wanda ya fara saka masa rauni, yana neman fallasa abin da ya binne a cikin ransa. Diza ta durƙusa cikin rawar jiki, idanuwanta masu kyau da ƙyalli suna zubar da hawaye, ta fara magana cikin raunin murya ita mata ce, "Ya Mastur, ka yi min rai, ka juyo ka kalle ni, kada ka juya wa soyayya ta baya. Wallahi ban taɓa son Mansur ba, ban taɓa jin sa a cikin raina a matsayin wanda zan ƙarasa rayuwata da shi ba. Kai kaɗai nake so tun ban mallaki hankalin kaina ba. Kai nake mafarkin ka zama uban 'ya'yana. Kai nake hange ka zama bangona da garkuwata. Idan ka ce baka so na, ba za ka aure ni ba, to tabbas rayuwata ta kusa zuwa ƙarshe." Ta ƙarasa faɗa cikin wani irin gunjin kuka. Yana tsaye ƙiƙam, Allah ya sa ya juya mata baya. Da ta fahimci rauninsa a wannan lokacin. Jijiyoyin kansa sun tashi ruɗu-ruɗu, idanuwansa sun sauya launi, ƙirjinsa na wani suya, gangar jikinsa na ɓari, kansa na wani sara mai. Dama a ce zai iya juyowa ya ɗago Diza ya rungume ta a cikin jikinsa, ya gaya mata cewa duk duniya ba macen da yake fatan mallaka bayan ita. Sai dai ba zai taɓa bari wani ya san da wannan sirrin ba. Ya riga da ya yi wannan sadaukarwar ga ƙaninsa kuma ɗan gwaggwansa Mansur. Ba zai taɓa bari wani ya san san Diza ba. Ba zai taɓa yarda a ga wata alama ba. Ya riga da ya binne abin a cikin ransa, ba zai taɓa bari ya fito fili ba, ko da soyayyar ta za ta iya zama ajalinsa. Cikin dakiya da jarumta ya juyo ya fuskance ta yana faɗin, "Diza, ki daina wannan maganar. Ban taɓa son ki ba. Ban taɓa yi miki kallon macen da zan iya aurenta ba. Ina miki kallon ƙanwata ce wacce muka fito uwa ɗaya uba ɗaya. Ki taimake ni, ki tallafe ni. In dai kina min soyayyar ki ta gaskiya, ki sadaukar da soyayyar da kike yi min zuwa ga ɗan uwana Mansur. Ki yi min alƙawarin zaki aure shi, ki kula da shi na tsawon rayuwarku har abada. Zaki yi min wannan alfarma da alƙawari, Khadija?" Ya faɗa cikin wata irin murya mai cike da rauni da wata irin tafarfasa da ke fitowa daga ƙasan zuciyarsa. Diza da ke kuka ta ɗago idanuwanta tab da hawaye tana kallon sa. Shi kuma sai ya kauda idanuwansa yana ganin kamar za ta fahimci halin da yake ciki. Cikin kuka ta ce, "Wannan ne kaɗai alfarmar da kake so, ya Mastur?" Ta faɗa bayan ta miƙe tsaye. Kai ya gyaɗa mata saboda baya son magana. Cikin ƙwarin gwiwa ta ce, "Na yi maka, kuma na yi alƙawarin sadaukar da soyayya ta zuwa ga Mansur. Zan kula da shi, zan zauna da shi muddin rai, in dai hakan zai saka farin ciki." Ta ƙara shafaɗa hawaye suna kwaranyo mata. Lokaci ɗaya ta saka hannu tana sharewa domin ta nuna yadda dakiya ya kama ta. Saurin buɗe baki ya ce mata, "Na gode sosai Khadija, har abada Mastur ba zai manta da alfarmarki ba. Allah ya tabbatar da alkhairinsa a cikin rayuwarku. Don Allah ki cire ni a ranki, kada hakan ya cutar da ƙanina." Ya faɗa kamar zai mata kuka. Gyaɗa masa kai ta yi tana faɗin, "Insha Allah ba zai taɓa yin kuka da hakan ba." Kai kawai ya gyaɗa mata yana jin ƙafarsa na rawa. Sai kawai ya juya ya fita kafin ya zube mata nan. Yana fita ita ma ta faɗa kan gado ta toshe bakinta kada kukanta ya fito. Zuciyarta tana wani irin ƙuna kamar za ta mutu haka take ji. Ko da Mastur ya fito bai ga kowa a falo ba, sai kawai ya fice yana rangaji. Maimakon ya nufi gida sai kawai ya samu kansa da miƙewa. Yana tafiya ba tare da ya san inda yake jefa ƙafarsa ba. Baya so ya koma gida Mastur ya gan shi cikin wannan halin, zai iya fahimtar wani abu. Ya yi tafiya mai ɗan nisa bai sani ba, sai daga baya ya dawo cikin hayyacinsa, kana ya juyo zuwa gida. Sai faman zufa yake ta yi. Idanuwansa sun canja kala, jijiyoyin kansa duka sun mimmiƙe. Kansa sai faman sara masa yake yi kamar zai rabe gida biyu. Baya so ya nuna rauninsa. Ya riga da ya yi wa kansa alƙawarin sadaukar da soyayyarsa har abada. Ko da ya koma gida kai tsaye ɓangaren su ya shige, ya samu Mansur na zaman jiransa. Ya yi ta kiran wayarsa ma bai ɗaga ba, ashe a ɗaki ya barta. Cikin ƙarfin gwiwa ya tabbatar wa da Mansur komai ya zama daidai. Haka Mansur ya rungume shi yana murnar farin ciki. Hakan kaɗai ya isa ya saka Mastur samun nutsuwa, domin so yake yi ya fita kan harsar siyasar su domin zaɓe ya kusa. Dalilin wannan maganar ne yasa ya kasa fita. Nan ya yi masa sallama ya fice. Ya shiga wajen su Hajja yana murna yana gaya musu komai ya zama daidai. Diza ta amince za ta aure shi. Farin ciki ne ya cika zuciyar Hajja da Hayya domin daga jiya zuwa yau ba su ga fara'ar Mansur ba. Duk da cewa yana da yalwar fara'a, komai da farin ciki yake gudanar da shi.
A ɓangaren Diza kuwa kuka ta yi sosai kamar za ta shiɗe. Ba taɓa sanin tana son Mastur ba sai da wannan abin ya faru. Ji take yi gaba ɗaya duniyar ta yi mata kunci. Ga shi alƙawarin da ta ɗaukar masa na sadaukar da duka soyayyarsa ga ɗan uwansa Mansur domin ya ci darajar soyayyar da take yi masa. Za ta auri Mansur amma ba lallai ne ya samu zuciyarta ba. Zai auri gangar jikinta ne kawai. Amma tabbas ruhinta da komai nata yana wajen Mastur ne. A cikin wannan hali Momi ta zo ta same ta. Ganin kukan da take yi ne ya bata tsoro sosai, cikin razana take faɗin, "Subhanallah, Diza, menene kuma ya faru? Ko Mastur ɗin ya ce miki wani abu ne?" Diza ta ɗago idanuwanta na zubar da hawaye ta ce, "Momi, ki gaya wa Daddy na amince da auren Mansur, na shirya kowane lokaci kuka yanke, am ready." Ta ƙarshe maganar tana zubar da ƙwallar soyayya da kuma sadaukarwa. Momi ta tsaya tana kallon ta cikin wani irin yanayi kafin ta ce, "Da gaske kike? To idan haka ne me yasa kike kuka?" Da sauri ta fara goge hawayenta tana faɗin, "Da gaske nake Momi, na amince." Momi da ta ji daɗi sosai ta rungume Diza tana faɗin, "Masha Allah, ko kefa. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa Khadija ta." Tana jikin momin tana jin wani hawayen na tahowa amma ta danne. Mikewa ta yi tana faɗin, "Momi, ciki na ya juya, bar na shiga ban ɗaki." Momi ta ce, "Me kika ci ne haka?" Diza na tafiya tana faɗin, "Ban sani ba Momi." Ta faɗa tana ɓoye kukanta. Da sauri ta shige ban ɗakin tare da rufo ƙofa. Daidai lokacin da Momi ta miƙe tana faɗin, "In bai tsaya ba ki gaya min." Daga haka ta fice daga ɗakin cikin farin ciki. Diza na jin ƙarar ƙofa ta sulale a nan ƙofar ban ɗakin ta saki kukanta da dukkan ƙarfinta, tana jin zuciyarta na wani irin zafi kamar mai ciwon zuciya. Ta yi kuka sosai har sai ta ji Momi ta dawo ɗakin tana kiran sunanta. Kana ta yi saurin tuɓewa ta fara wanka. Da Momi ta ƙara kiranta sai ta amsa mata cikin dashewar murya ta ce, "Momi, wanka nake yi." Ajiyar zuciya Momi ta sauke kafin ta fice bayan ta ajiye mata maganin tsaida bayan gida. Haka Diza ta fito tana ganin jiri. Da dafa bango ta zo ta faɗa kan gado tana ci gaba da kukanta. Wata zuciyar tana bata haƙuri akan cewa, "Diza, ki haƙuri mana. Taki ƙaddarar kenan auren wanda ba kya so, amma kuma wanda kike son ya furta miki baya son ki, bai taɓa son ki ba. Gara kawai ki rungumi Mansur ko da ba kya son sa. Zai zauna da ke haka yayi ta haƙuri. Wannan kukan ba zai fushe ki ba. Gara ma ki miƙe ki yi tawakkali ga Allah ki kuma karɓi dukkan ƙaddarar ki." Da wannan tunanin ne ta miƙe da sauri cikin ƙarfin gwiwa ta fara shirya kanta. Ko minti 10 bata yi ba ta shirya cikin doguwar rigar atamfa. Ta saka mayafi, ta ɗauko ƙaramar jakarta ta jefa wayarta a ciki. Ta sako wani flat ɗin takalmi ta fito. Sama ta haura falon Momi ta yi mata sallama. Momi ta ji daɗin ganinta sosai, za ta je wajen aiki. Ta yi mata nasiha sosai duk da cewa ta ga idanuwanta sun kumbura amma ba ta yi magana ba. Ta dai tambaye ta ko ciwon cikin ya daina kuma ta sha maganin. Ɗaga mata kai kawai ta yi cikin jin daɗi ta yi mata dawo lafiya. Key ɗin motar Momi ta karɓa ta ce bata gana ta ba. Duk da yanayin da take ciki bata sare ba, ta koma ɗakin ta ɗauko baƙin glass ɗinta ta saka saboda kada ma'aikatan su su fahimci wani abin. A ɓangaren Mastur ma sai dai na ce abin ya fi zafi sosai. Tunda ya koma ɗaki ya kwanta, ciwon kai mai zafi ya danne shi amma bai nuna ba. Ko sallar azahar bai samu zuwa ba, a cikin ɗaki ya yi ta. Mansur bai dawo ba, su kuma su Hajja sun zata shi ma ya fita ne. Duk da sun san cewa ba kasafai yake fita ba idan ya dawo. Bai iya tashi ya yi wanka ya sauya kaya ba, sai bayan la'asar ya saka ƙananan kaya ya fita zuwa ɓangaren Hajja. Ya zauna kawai shiru baya magana. Lokaci bayan lokaci kuma yana dafe kansa. Hajja da ke kai da kawo a tsakanin kicin da falo ta shiga damuwa sosai ganin yanayinsa. Hakan ya sa ta zo ta zauna a gefensa tana kallonsa cikin ƙauna irin ta uwa da ɗanta. Ta saka hannu ta cire masa tagumin tana faɗin, "Babban mutum, wai me ke damun ka ne? Ina lura da kai tunda kai wannan dawowar baka cikin nutsuwarka. Duk ka rame ka lalace kamar akwai abin da ke damun ka." Da sauri ya kakalo murmushin ƙarfin hali ya riko hannayen Hajja yake faɗin, "Babu komai Hajja, gajiyar aiki ne. Ba ma samun cikakken hutu sosai." Ya faɗa yana fatan ta yarda da shi. Ita kuwa ido ta ƙara saka masa tana tantamar maganarsa. Ganin yadda ta yi ya sa ya saki jikinsa yana ƙara faɗin, "Ki yarda da ni Hajja, babu fa komai. In ma akwai wani abu ai da zan gaya miki." Ajiyar zuciya ta sauke tana faɗin, "Tun kana ƙaramin ka akwai shanye damuwa. Ko malam baka bari ya fahimci wani abu na damun ka. Ba na son kana haka, wata rana sai abin ya dame ka ka kasa faɗa wa kowa har hawan jini ya zo ya kama ka." A ransa ya ce, "Yau na nawa kuma Hajja, sai dai kuma Allah ya sauwaƙe kawai." Amma a fili cewa yayi, "Babu komai Hajja, ki daina damuwa kin ji?"
Kuma wannan ramar da kika ga nayi, ciwon da nayi kwanaki ne, ba wani abu ba. Sai kuma rashin cin abincin Hajja mai daɗi, duk shine ya saka ni rama, ya faɗa yana murmushi. Kansa ta shafa lokaci ɗaya ta miƙe tana faɗin, Allah ya sa haka ne babban mutum, Allah ya yi muku albarka kai da ɗan uwanka. Mastur ya amsa da amin amin, saboda ma ta ƙara yarda da shi binta kicin ɗin yayi wai zai taya ta aiki. Tana ta hana shi amma ya ƙi hannuwa, dole ta ƙyale shi sanin tun a baya Mastur ai ba malalaci ba ne. Ayya tana ɗaki bata san wainar da ake toyawa ba. Suna aiki suna hira na tsakanin uwa da ɗanta, sai gashi Mastur ya saki jikinsa tare suka gama komai. Daman tuwon shinkafa ne miyar zogale Hajja ta yi musu, suna gamawa ana kiran sallar magariba. Sai lokacin da ya fita zuwa masallaci ya yi sallah ya dawo. Ya koma ɓangaren sa ya ɗauko wayarsa ya ga tarin kira, ya zauna ya fara bin baya. Lokacin Ayya ta fito ta zauna tana masa hira, yana amsa ta da murmushi ko eh ko kuma a'a. Sai gab da isha sannan Mansur da Baba Habibu suka shigo gidan kusan lokaci ɗaya. Suna shigowa alwala suka yi, dukkaninsu suka wuce masallaci suka yi sallah. Bayan sun fito sun daɗe suna gaisawa da Daɗi. Mansur da Mastur ma gida suka dawo suka bar Daɗi da Baba Habibu suna ƙara tattaunawa. A nan ne ma Daɗi ke faɗa masa bayan ya dawo Mummy ta gaya masa cewar Diza ta ce a gaya masa ta amince da auren Mansur. Baba Habibu ya nuna jin daɗinsu sosai. Sun raba kan cewar Baba Habibu zai kira Baba Sule su tattauna. Yadda suka yi shi kenan sai a zo a yi maganar bikin. Kafin lokacin ya gama tunanin wacce Mastur ɗin zai nema, da haka suka yi sallama kowa ya shiga gidansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke nake so da gaskiya, batu na so a ko'ina ke